A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da bayani akan wasu dabbobi da wasu ƙwari wa'inda yawan ganinsu a mafarki yakan yi nuni zuwa wato mutum akwai alamun maita, wato kaman ko kambun baka ya kama shi, ko kuma ana masa hassada. Eh, hassada. An ce kambun baka dai da maita, kamar yadda duk da wasu suna ƙoƙarin su ce kambun baka daban maita daban, amma dai ala ayyi halin akwai maganganu na malamai a ta ɓangaren shari'a, amma dai ba nan ne mahallin duba ɗin ba, ba nan ne mahallin tattauna wannan ba. A wani lokaci mun samu lokaci ma iya tattauna batun. To amma dai ala ayyi halin, kowanne ne in kai kana kallon maita ɗin shine kambun baka, in kuma kana kallon maita dai. To ala ayyi halin a Larabci dai ana ce mai al'ainu, al'ainu. Saboda haka da Hausa kam akan fassara shi da maita. To wayannan dabbobi yawan ganin su ko wayannan ƙwari yawan ganin su yana nuni zuwa mutum ko akwai wannan al'amari na maita, wato ko an ka maita maye ya kama shi kenan ma'ana. Ko kai da kake magana kambun baka a ce to kambun baka ya kama shi. To abin da suka ce, duk dabbobi, ka hutar da kanka da lissafi, duk dabbobi da dukkan ƙwari wanda suke masu cutarwa, to a bacci ganin su a bacci yana nuni a bisa hasada ko kambun baka da maita. Mafi bayyanar ƙwari wanda suke nuni zuwa kambun baka da maita a bacci shine mafarkin as-sarasir. Me sarasir? Shine muke ce ma kyankyaso. Kyankyaso ya kamata in sa hotonta a gani. Eh, zan sa hotonta insha Allah, ina ga ita ce wannan. A bayan nan suka ce kyankyaso tana daga cikin mafi bayyanan mafarkinta da yake nuni a bisa maita. In ciwo ne ake da rashin lafiya da waye, in mai rashin lafiya ya dinga yawan mafarkin kyankyaso, to ya nemi maganin maita ko ya nemi maganin kambun baka. Yawwa. Sannan mafarkin ƙuda shi kansa shi ma suna sa shi a cikin layin mafarkan da yake nuni zuwa maita. Haka zanabir, shi zanabir ɗin ban san me zan fassara shi da Hausa ba, shi ma sai dai ga hotonsa nan in kun kalla kaga ku kwa san me ake ce masa. Suka ce da dukkan ƙwaron da yake cizo a bacci ko yake sabbaba cuta ga ɗan adam, to wannan yana nuni zuwa maita. Kamar yadda ganin macizai da kumurcai a bacci yakan nuni zuwa cewa ana maka hassada, musamman ka ga macijin da yake fesa sammu. Eh, kamar yadda saran maciji a bacci shi ma yake nuni zuwa maita da kambun baka da sihiri da shauransu. Hakanan mafarkin kunama tana daga mafarkin da suke nuni a bisa maita da hasada. Haka na ɓeraye su shigo cikin gida a bacci, ko ɓera yana cin abincin ka kai mai mafarkin, ko kana ci yana lura da kai, ya sa ma ido kana cin abinci ɓera, to ana baka labari in baka da lafiya ko in ka rasa me ke damun ka menene, to ana baka labari cewa ka lalubi maganin baki da sauransu da dafa'i na hasada da maita. Daga cikin dabbobin da suke nuni a bisa ana yi wa mutum hasada a bacci shine mafarkin damo. Addabbu, damo. Damo sun ce a bacci Wato mutum ne mai hasada, kuma wani mutum ne mai mugun hasada, kuma mutumin banza wanda bai da amana a bacci. Abdulgani Nabulus ya kai faɗa, an duba cikin littafinsa Ta'abirul Anam. Saboda haka wanda duk ya ga damo ya shigo mai gida, to ya sani wato zai karɓi baƙuncin wani mutum wanda yake mai hassada ko mayaudari. Kamar yadda kare a bacci, musamman zautaccen kare, zautaccen kare shi ma yakan nuni a bisa maita, yakan nuni a bisa hasada. Haka cizon karen ma, dukkaninsu mafarkai ne da suke nuna a bisa maita, kambun baka, sihiri da shauransu. Haka nan mafarkin kuluwa, wannan sunan a bakin ku ka ƙara mun na ƙara samun sa, kuluwa, kyanwa, mage, bussa. Da ni na san mage da kyanwa, to na ƙara samun sunan bussa daga mutanen ko Kebbi ko Sokoto, sannan kuma na ƙara samun wani suna kuluwa, na manta dai a bakin wa na ji sunan, amma dai yanzu na san sunayen mage guda huɗu. To kuluwa ɗin nan, kuluwan nan da kuke ganin ta, kyanwan nan baƙa amma mai jan ido ko mai yalan ido, idon nan masu ƙarfi, to wannan wato sha'aninta ka tashi tsaye malam ka lalubo kai magani. Eh, wanda duk ya ga mage ko ma wace iri ce ka ganta ta tsiro maka ido a bacci kai tsaye, to malam in kana laliban me ke damun ka, ka tashi, mutane ne suka sawo ka a gaba, wallahi tallahi ka tashi ka nemi maganin baki, kai dafa'i, kai tsari, kuma in mai surutu ne kai ka rage surutu, ka rage magana. Daga tsuntsaye kuma da suke nuni a bisa hasada a bacci da maita, to ganin wato hankaka, algurabu, hankaka mai baƙi da fari ɗin nan, shi ma wannan yana nuni a bisa hasada da ƙeta da maita. Haka mafarkin shirwa, ita ma shirwa, alhida'atu, shirwa, ita ma tana nuni a bisa maita da hassada. Eh, saboda wayannan tsuntsayen dukkaninsu suna cikin fasikai ai. Khamsun min ad-dawabi kulluhunna fawasiq, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dabbobi guda biyar dukkaninsu fasikai ne. Ya faɗi hadisi a ciki akwai shi algurabu, akwai alhida'atu, akwai alfa'aru, da kuma alkalbul aqur, da kuma ko al'aqrabu ne. Guda biyar nake zato wayannan ne, ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da shi shirwa da hankaka da kunama da zautaccen kare, da zautaccen kare da ɓera. Yace wayannan dukkaninsu ana kashe su ko a harami ko a hillu, alayhi salatu wassalam. Saboda haka wannan kenan insha Allah. A gaba kuma mun daɗa zama a wannan babi, za mu lalubo kuma mafarkan da suke nuni a bisa mutum ya waraka daga cutar maita ko kambun baka. In kayi magani, kayi magani, sai ka ga wa'annan abubuwan a mafarki, to yana nuni magani yayi, sai a gode wa Allah an rabu da wannan cutar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum.